Shugabancin ƙasa Najeriya a jam'iyyar NDC Peter Obi ya yi kira ga 'yan bindiga da su ji tausayin ɗaliban makarantar da suka sace, inda ya ce su taimaka su sake su su koma gidan iyayensu. Tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party Datti Baba Ahmad ya bayyana cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba zai iya tallata Peter Obi a arewacin ƙasa Najeriya ba, kamar yadda shi ya yi a lokacin zaɓen shekarar 2023.
I smuggled Peter Obi to Borno, to the Caliphate, to Kano, to Zaria to get him, to market him. So I sorted that problem of ID card, mosque demolition, yes, daddy. No. Is Kwankwaso able to subjugate himself? Because I took myself as a staff of Peter Obi.
Jam'iyyar ADC a jihar Kaduna ta faɗa cikin wani rikici bayan da aka ayyana sunan mutumin da ya zo na biyar a zaɓen fitar da gwani na gwamna a matsayin ɗan takarar da ya samu nasara a ƙarƙashin jam'iyyar ta ADC.
Chairman ya je ya fara aiki gaban kanshi. So muna cikin aiki kawai sai ya ce zai zo Abuja. So kai muna nan zaune muna jiran shi, sai muka ji an ce ya zo ya sanarwar cewa ya canza ɗan takara.
Cikin wasu kausasan kalamai, mataimakin gwamna Murabus Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ya yake da goron gayyata irin ta siyasa ga shugaba Bola Ahmed Tinubu.
Tun ranar da Omologo ya karɓi gwamnati aka rantsar da shi, gabansa ke faɗuwa yake zulumi. Shi akan kansa ya kasa yarda cewa ya ci zaɓe, ya kasa yarda cewa ya samu rinjayen da ya kamata ya samu.
To shi yasa muke gaya wannan fasa gurbin dan takarar gwamna, wallahi wallahi kafin 12 na rana ka faɗi, ba dan komai ba kai ma za mu fito mu gaya al'ummar jihar Kano irin badakalar da kai kana kwamishina na ƙananan hukumomi a jihar Kano. Ba za mu taɓa ƙyale ka ka zauna lafiya ba.
Akwai sauran batutuwa daban-daban irin na siyasa.
Shi isa madugun ɗariƙar Kwankwasiya ya rasa wa ma zai tsayar a yankinsa, saboda ya san duk wanda ya tsayar da shi, DSP Sanata Barau Jibrin Maliya zai masa dumu-dumu da shi. Barantane ya je ya ɗauko wani talalaguwa ya ce wai yau shi zai kara da DSP Sanata Barau Jibrin Maliya.
Kawai yaro bai san waye Sir Ahmadu Bello Sardauna ba, bai san waye Sir Abubakar Tafawa Balewa ba, bai san waye Malam Aminu Kano ba, bai san wane ne manya-manyan malamanmu, amma kawai akan wata buƙata ta waɗansu mutane a ringa tuno su ana zagin su.
Akwai wani dan majalisa namu a nan cikin karamar hukumar Nasarawa ne, ina irin su Yusuf Garwa wanda suka mai bauta a wajen shi bai taimake su ba, ina irin su Sani Shekarau bai taimake su ba, ina irin su mai kuɗi Injiniya Bakanike bai taimake su ba. Ƙarshe da kofin shayi suka ƙare.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun Wada ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a ƙunshin wancan kundi. Dan takarar shugabancin ƙasa Najeriya a jam'iyyar NDC Peter Obi ya yi kira ga 'yan bindiga da su ji tausayin ɗaliban makarantar da suka sace, inda ya ce su taimaka su sake su su koma gidan iyayensu. Peter Obi ya bayyana haka ne a wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na Facebook, inda ya ce halin da yaran ke ciki ya tayar masa da hankali matuƙa sosai. Peter Obi ya ce wannan ya ƙara nuna irin yadda matsalar tsaro ta ƙara taɓarɓarewa a faɗin ƙasa Najeriya. Hakanan kuma ya sha bayyana cewa irin riƙon da muka yi wa al'umma a yau ne zai koma kan 'ya'yanmu gobe, wanda dai lokacin da na fara wannan maganar wasu daga cikin yaran ma ba a haife su ba. Peter Obi dai ya yi irin wannan hange ma game da basussukan da ƙasar nan ke ciyowa a yanzu, inda ya ce su ma basussukan za su shafi matasan gobe, domin yawancinsu za a biya su ne a lokacin da ba marayi. Peter Obi ya ƙara kira ga 'yan bindiga waɗanda suka riƙe waɗancan yara da su tausaya musu, ku tuna cewa waɗannan yara ne da basu ji ba basu gani ba, kuma yara ne da iyayensu suke sha'awar ganin su su zama wani abu don a alfahari da su a faɗin duniya. Peter Obi ya ƙara da cewa duk abin da ya faru har aka kai ga halin da ake ciki a yanzu, ya kamata a dinga a riƙa tausayin al'umma, musamman ma yara manyan gobe. A gefe guda ma dai, tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party Datti Baba Ahmad ya bayyana cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba zai iya tallata Peter Obi a arewacin ƙasa Najeriya ba, kamar yadda shi ya yi a lokacin zaɓen shekarar 2023.
Is Kwankwaso able to subjugate himself? Because I took myself as a staff of Peter Obi. I mean, I considered myself a staff.
A Hirarsa da Daily Trust TV, Datti Baba Ahmad ya ce ya yi sadaukarwa ta siyasa da kuma ƙashin kansa wajen tallata Peter Obi a sassa daban-daban na arewacin Najeriya. Yana mai tambayar ko Kwankwaso zai kasance a shirye ya ɗauki irin wannan matakai. Datti Baba Ahmad ya ƙara da cewa yaƙin neman zaɓe ba shi da alaƙa da farin jinin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin ita siyasa tana buƙatar jajircewa da sadaukarwa wajen isar da saƙon al'ummar ƙasa Najeriya. Datti ya ƙara da cewa kalamansa na zuwa ne yayin da ake ci gaba da tattaunawa kan haɗin kan jam'iyyun ƙasar nan, musamman 'yan siyasa gabanin zaɓen shekarar 2027.
Actually, because I hate a situation where I'll be having a problem with my boss. Yeah.
Datti Baba Ahmad kenan, tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party. Jam'iyyar ADC a jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin ƙasa Najeriya ta fada cikin wani rikici bayan da aka ayyana sunan mutumin da ya zo na biyar a zaɓen fitar da gwani na gwamna a matsayin ɗan takarar da ya samu nasara ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar NDC. Tun da farko dai sakataren kwamitin zaɓen ya ayyana sunan Isa Ashiru Kudan a matsayin wanda ya lashe zaɓen fitar da gwani na takarar gwamna, amma daga baya shugaban kwamitin ɗaukar ƙarar zaɓen fitar da gwani da aka tura jihar ya ba da wata sabuwar sanarwa ta daban inda ya ayyana Sha'ibu Idris Mikati a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen na fidda gwani. Isa Ashiru Kudan dai ya samu ƙuri'a 86,113, sai kuma shi Sha'ibu Idris Mikati wanda ya samu ƙuri'u 10,819. Tuni dai matakin nasarar da Mikati a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen fitar da gwani daga baya ya haifar da wani martani daga bangarori daban-daban, inda sakataren kwamitin zaɓen fitar da gwani Mika'il Ibrahim Barau ya ce ba da yawunsa aka yi wannan aika-aika ba.
Ciyaman ya je ya fara aiki gaban kanshi. So muna cikin aiki kawai sai ya ce zai zo Abuja. So kai muna nan zaune muna jiran shi, sai muka ji an ce ya zo ya sanarwar cewa ya canza dan takara. Wannan ba shi ne aikin da aka samu ba. Aikin da aka samu shine mu sari korafi mu kai ma jam'iyya yi abin da ya kamata. Duk abin da ya gano ba aikin shi bane ya je ya yi wannan gabatarwar. A matsayin shi na ciyaman na kwamiti na mutum uku, babu abin da zai gabatarwa ba tare da ya tuntubi sauran membobi na kwamiti, musamman ni a matsayina na sakatare. Mun samu bayanai na cewa lalle an bashi cin hanci ne, aka ce ya je kawai ya faɗi, ba abin da zai faru.
Sakataren kwamitin zaɓen fidda gwani na jam'iyyar ADC jihar Kaduna kenan, Mika'ilu Ibrahim Barau. To wannan kenan. To koma dai yaya ne, koma dai menene, an jiyo dan takarar gwamna a jam'iyyar NDC kuma tsohon mataimakin gwamna Murabus, Kwamarat Aminu Abdulsalam Gwarzo na miƙa wani sako makoko da kuma saƙonni masu kaushi ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Tun ranar da Omologo ya karɓi gwamnati aka rantsar da shi, gabansa ke faɗuwa yake zulumi. Shi akan kansa ya kasa yadda cewa ya ci zaɓe, ya kasa yadda cewa ya samu rinjayen da ya kamata ya samu. Omologo yana da ƙuri'a miliyan 8 a cikin ƙuri'u da aka kada a Najeriya miliyan 24 da ɗori. Saboda haka Omologo yana da ƙasa da 1/3 na kafatanin ƙuri'un Najeriya da aka zuba. Wanda yana nuni da cewa 2/3 na 'yan Najeriya suka yi zaɓe ba su zaɓi Omologo ba, sun kada Omologo a zaɓe, kuma sun yi watsi da buƙatar Omologo ta ya zama shugaban tarayyar Najeriya. Amma saboda baƙin tsari da gurgun shiri irin na tsarin mulkin tarayyar Najeriya, sai ga mai 1/3 yana shugabancin masu 2/3, kuma shi kadai 2/3 nan mulkin Najeriya yau shekara 3 babu yawunsu, babu ruwansu a ciki, balle tsakinsu a ciki.
Sai dai wannan sako na Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo ya haifar da cece kuce a siyasar jihar Kano, inda matashi Nasiru Gawuna ba mataimakin gwamna ba ke martani ga Kwamar Aminu Abdulsalam.
Aminu, an zo wani kadami ne na wani mutum mai kashi a gindi. Kasan shi mai kashi a gindi baya gudun abun magana. Ba don komai ba saboda irin maganganun soki burutsu da ya zo yana yi a jihar Kano. Mu kuma mun gano al'ummar jihar Kano sun waye a yanzu. Al'ummar jihar Kano duk inda ka je a duniya kana kallon ka san mutane ne a kilai da suka san me ke da abin da ka gaya musu sai sun auna shi a ma'auni na hankali domin su yadda. Ya zo yana kushe mai girma Bola Ahmadu Tinubu radiyallahu Ta'ala anu, ba dan komai yake kushe shi ba illa ya san mai gidansu yana da kashi a gindi, ba don komai ba saboda ya ɗauko mana tallan Peter Obi. Peter Obi nan kuma, Amina, abin da muke gaya al'ummar arewacin Najeriya, mu yanzu arewa muke kallo da makomar 'ya'yanmu da jikokinmu. Peter Obi nan ba a taɓa mutum wanda baya son ci gaban arewa ba. A zamanin Peter Obi nan fa, mutanenmu da suke yankin nan akwai abubuwa da ya dinga aiwatar musu na kuntatawa a wannan jiha tashi. To shi yasa muke gaya wannan fasa gurbin ɗan takarar gwamna, wallahi wallahi kafin 12 na rana ka faɗi, ba don komai ba kai ma za mu fito mu gaya al'ummar jihar Kano irin badakalar da kai kana kwamishina na ƙananan hukumomi a jihar Kano, ba za mu taɓa ƙyale ka ka zauna lafiya ba.
Amma wai me yasa idan aka faɗi gaskiya hankalinku duk sai ya tashi, ku 'yan jam'iyyar APC?
Ba magana tashin hankali ba ne, Aminu. Ka ganin nan ni yanzu dawowa ta kenan daga jihar Katsina, ba don komai ba, mu magana muke ta arewacin Najeriya. Duk inda muka san man talaka zai samu sauƙi sai mun je mun gaya al'umma. Aminu, wannan mutumin fa, kwamarat ɗin nan, akwai haƙoƙinmu na 'yan midiya a ƙarƙashin Alajiji na Goda da ya dinga nema ya haɗa mu faɗa da 'yan uwanmu. Ashe ba abin da yake ba Alajijin nan. Alajijin nan muna taimaya wani irin kallo, ayi Alajijin nan bawan Allah ne. Kuma Alajiji, ka yi haƙuri, za mu zo mu yi rubutu, mun ajiye da comment ɗinmu, za mu gaya al'ummar jihar Kano duk irin badakalar da wannan mutumin ya bai taɓa ɗaukan sama da ₦100,000 ya taimaki wani ba. Gwarzon ma kuma he ka faɗi.
Matashi Nasiru Gawuna, wanda ba mataimakin gwamna ba, ɗan siyasa cikin jam'iyyar APC jihar Kano. A gidan siyasar Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa kuwa, shugabar mata a gidan siyasar tasa, Hajiya Aisha Indo Gama, ita ce ta shigo cikin shirin da ya ba wa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da cewar irin ayyukan alkhairai da yake, musamman ma ayyukan raya ƙasa.
Farko zan fara yi wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, zan kuma yaba masa ne akan ayyukan da yake yi na raya jihar Kano. Duba da yanzu idan ka zo ma mu tallan Abba ma ba zai mana wahala ba, domin duk wanda ka tunkara akan mai girma gwamna an riga an gama ayyukan da yake yi. Ko yanzu aka ce a fito, mu mun tabbata cewa gwamna ya gama cin zaɓe.
Amma kamar mutan Kano ba sun ce ba wai Abba suke kallo ba, kamar Kwankwaso suke kallo, shi sa a wancan lokacin ma suka zaɓe shi.
Haba, ina, ai Abba shine abin kallo, Abba shine alƙiblan mutanen jihar Kano. Ai Abba da kake gani a jihar Kano ya riga ya gama. Ai Abba ko shi kaɗai yanzu ya fito ya tsaya, ai ya riga ya gama cin zaɓe. Mu wannan gwamnati ta gaba ma da za mu yi ta, Allah kawai muke lokaci kawai ma dai zance maka muke.
Amma kamar a jira a gani mana, a ga shekarar 2027 din.
Ai Abba ayyukan da yake yi ba ma sai an faɗa ba. Ka shigo jihar Kano kaga zaka Kano ta canja. Kana shigowa Kano ka san Abba ma ya gama cin zaɓe. Ba abin da za mu yi wa Allah sai dai mai godiya. Sakon da zan bayyana yanzu shine ina kira ga al'ummar jihar Kano, 'yan jam'iyyar APC, su fito yanki katin zaɓe, domin yanzu shine a gabanmu. An riga an kusa rufewa, lokaci ya kusa ƙurewa.
Akwai wani ƙoƙari ku da kuke ɓangaren ku domin ganin an wayar da kai game da shi katin zaɓen?
Eh to, ƙoƙarin da muke yi, muna faɗakar da mutane 'yan jam'iyya domin su fito su sabunta katunan su, wanda nasu ya bata ko ba su ga nasu ba su fito su yi sabo, domin da haka za mu kada waɗannan mutane.
Ko ka da suwa?
A ga su na 'yan Kwankwasiya wanda suke ganin sun kai, kuma mun san ba su kai ba. Daman can Abba ake yi ba Kwankwasa ba. Abba shine alƙiblan mutanen jihar Kano, kuma Abba ya riga ya gama cin zaɓensa. Ko yanzu a fito a saka akwatuna, mun riga mun ci zaɓe. APC sak daga sama har ƙasa za mu yi ta a jihar Kano. Babu wata jam'iyya mu yanzu da muke kallo, domin ma ina ma take? Ai babu ita. APC ce kawai.
Jam'iyyar da suke Kano yanzu akwai kaza, akwai kaza.
Duk suna ne, duk suna ne. Allah ya nuna mana wannan lokaci, za ku ga yadda muke daga mutane, muke raɗa su da ƙasa irin na siyasa akan akwati. Kafin ai haka ai haka mun riga mun gama cin zaɓen mu insha Allah.
Hajiya Aisha Indo Gama kenan, shugabar mata a gidan siyasar Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa. A yankin Kano ta Arewa kuwa mun karɓi bakoncin matashi Shehu Fulana Dakata da ke faɗin nagartar Sanata Barau I Jibrin Maliya, sanatan Kano ta Arewa.
Kullum muna faɗa, DSP Sanata Barau Jibrin Maliya hadimi ne na al'umma, ba abin da yake gabansa musamman akan al'ummar Kano ta Arewa iyakacin ya zazzago musu aiki. Yanzu in banda irin su DSP Sanata Barau Jibrin Maliya, mun fi shekara 50 a jihar Kano ba mu da wata jami'a sai guda ɗaya, amma a cikin shekara 2 yau DSP Sanata Barau Jibrin Maliya ya samar da wasu guda biyu. Yanzu jihar Kano muna da jami'o'i kusan guda uku wanda suke ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Kaga irin wannan abin a Abubuwa ne wanda za su taimaki al'umma a jihar Kano, musamman mutanen al'ummar Kano ta Arewa, wanda bawan Allah nan ya tsaya tsayin dakki, ina zai je aiki, daga ina yake aiki. Yanzu a shekaran jiya nan an ƙaddamar da scholarship a nan BUK, wanda yara za su tafi su yi digiri kyauta a nan Dutsen Ma. Kaga irin wannan abubuwa shi ake da buƙata. Yanzu irin ci gaban da DSP Sanata Barau Jibrin Maliya ya samar a Kano ta Arewa, dole ne su tsaya tsayin daka su ga sun dawo da shi. Yanzu idan irin ƙasashen da aka ci gaba ne, zaka ga bawan Allah ya tsaya yana ta takara ta sanata ko ta ɗan majalisa, ya kusan shekara 50 sai ya tsufa ya gaji. To ba wani abu ne yasa suke da shi ba, a'a, yadda yake zazzago aiki. Yanzu DSP Sanata Barau Jibrin Maliya, banda titina da yake yi, banda taimakon al'umma da yake, yanzu musamman yadda damunan nan ta shigo, in ka ga yadda yake raban kabakin taki domin manoma su amfana, musamman na karkarar Kano ta Arewa, kai har Kano ta Tsakiya ma amfana hidimar DSP Sanata Barau Jibrin Maliya suke yi. To kaga irin wannan abun ba yadda za a yi a so a ce yau ba irin su DSP Sanata Barau Jibrin Maliya ne akan wannan kujera ba. Shi isa madugun ɗariƙar Kwankwasiya ya rasa wa ma zai tsayar a yankinsa, saboda ya san duk wanda ya tsayar da shi, DSP Sanata Barau Jibrin Maliya zai masa dumu-dumu da shi. Barantane ya je ya ɗauko ni talalaguwa ya ce wai yau shi zai kara da DSP Sanata Barau Jibrin Maliya. To ina tabbatar wa da al'ummar jihar Kano ta Arewa, kamar yadda muka ji suna faɗan, kowa ya ji daɗin goyo zai so a zunkuɗa shi. DSP Sanata Barau Jibrin Maliya, aikinka da yake ta hauhawa, yake ta haɓaka, muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara ma ƙarfin gwiwa ka ci gaba da zuzzugo ayyukan alkhairi. Mu ma da muke Kano ta Tsakiya da Kano ta Kudu, kamar yadda muke dandala, mu ma mu ci gaba da dandala.
Matashi Shehu Fulana Dakata kenan daga gidan siyasar sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau I Jibrin. Haka ma dai daga yankin Kano ta Tsakiya, matashi Honorable Abdullahi Ahmad Tada da ne yake faɗan nagartar Sanata Malam Ibrahim Shekarau, ɗan takarar sanatan Kano ta Tsakiya a zaɓen shekarar 2027.
Domin ƙara jaddada goyon bayan al'ummar Kano ta Tsakiya ga ɗan takararmu na sanata Kano ta Tsakiya, Sanata Malam Dr. Ibrahim Shekarau. Domin al'ummar Kano ta Tsakiya sun gamsu da waye Malam Ibrahim Shekarau, sun san me ya yi musu a san da ya gamna, sun san me ya yi musu a san da ya sanata. Domin alhamdulillahi, san da ya sanatan nan, iya aiki da ake kira constituency project sai da malam ya yi sama da guda 1000 a ƙananan hukumomin mu 15. Kuma alhamdulillahi, ko babu komai, Malam Dr. Ibrahim Shekarau a majalisar nan ya kai ƙudirin cewa yana fatan za a koma koyar da 'ya'yanmu a makarantu da harshen uwa, domin wannan shine abin da mafiya yawan ƙasashen duniya suka fara dogara a kansa, kuma shine abin da ake ganin zai fi sa yara su saurin fahimtar saƙon da ake musu. Kuma alhamdulillah, sanda ya shiga majalisar nan, a nan ne ya sa aka binciko irin kuɗin da 'yan fansho suke bin gwamnatin tarayya, wanda da ɗan fansho iya abin da yake tara shi ake gani, amma ka san da gwamnatin tarayya take da ikon ta saka ba a saka shi. Amma zuwansa sai da ya tabbatar da cewa an dawo da wannan tsarin kuma an aiwatar da waɗannan abubuwa. Iya wannan in muka kalla shine amfanin wakilci, amfanin al'umma. Amma abun mamaki shine, na yi mamakin wanda ike tunanin cewa malam me yayi a majalisa. To idan kana son ka san me yayi, to waɗannan irin abubuwan da malam yayi ne wanda kuma ka san al'umma ta shafa. Sannan banda ayyukan da aka yi a makarantu da asibitoci da hanyoyi. Idan muka je asibitin nan na Malam Aminu Kano, sai da malam ya sa aka yi titi wanda ya kewaye asibitin nan, aka samu sauƙin idan an shiga da marasa lafiya ba za a dinga jagob-jagob da su ba. Aka samar da ɗakin shan magani mai girma da muhimmanci, wanda saboda gamsuwa ma wannan asibiti sai da suka sa wannan waje da suna Maryam Ibrahim Shekarau. To kaga wakilci da kake nema, wakilci kake so ka samu na gari, ba wakilcin je kana yi ka ba da za a je ana nuna riga ko ana sa hula ko agogo. A'a, ba wannan ake da buƙata ba. Waye zai je majalisa ya miƙe ya kare Arewa, ya kare jihar Kano, ya kare addininmu, ya kare al'ummarmu? Kuma da wannan nake jin hankalin matasanmu, tunda aka zo maganar zaɓen nan ta taho, banda cin mutuncin jagororinmu da marigayi da suka yi, ba abin da ake yi. Kawai yaro bai san waye Sir Ahmadu Bello Sardauna ba, bai san waye Sir Abubakar Tafawa Balewa ba, bai san waye Malam Aminu Kano ba, bai san wane ne manya-manyan malamanmu, amma kawai akan wata buƙata ta waɗansu mutane a ringa tuno su ana zagin su, maimakon a bi su da addu'a, a bi su da sakayya mai kyau. To ku sani cewa ita fa zagin mamaci, shi da ya mutu bai san me yi maka ba, da ka baka da wajen da zaka je ka nema iyafe maka. Mu kiyaye siyasar mu, mu yi ta cikin mutunci.
Honorable Abdullahi Ahmad Tada da kenan daga gidan siyasar Sanata Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan Kano. Mu shiga siyasar ƙaramar hukumar Nasarawa, inda matashi Ansalin Tudun Wada, garkuwa a gidan Honorable Habibu Sani Yahaya, yake wani tsokaci ga masu tambayarsa ina aka kwana kan takarar Honorable Habibu Sani Yahyan.
Duk wani yaron ɗan majalisar da ya ƙara tambaya ta a game da takarar mu ta Garkuwa Habibu Sani Yahaya, wallahi sun matallahi da mu da shi ne.
Za ku yi shi ko kuma yaya, ko kuma kun haƙura ne?
Ba wai maganar za mu yi shi bane ba, ana ma maganar yanzu mun tsaya ne cak harkar taimakon al'umma ne a gare mu. Mu a yanzu duk wani ɗan siyasa wanda yake so za mu je mu goya mai baya, ba za mu yadda ba sai mun tsaya mun gaya mai meye abin da ya dace zai mana shi, za mu bi shi kenan. Duk inda Habibu Sani Yahaya ya kai mu nan wajen muke so mu za mu tafi.
To kuma idan Habibu Sani Yahayan ya kai ku gurin maƙiyan ku kuma ya za ku?
Ai ba wannan lissafin nan, wai ka manta akwai wani ɗan majalisa namu a nan cikin karamar hukumar Nasarawa ne? Ina irin su Yusuf Garwa wanda suka mai bauta a wajen shi bai taimake su ba? Ina irin su Sani Shekarau wanda suka kirkiro mai chapter chapter kusan guda 40 da wani ba cikin Tudun Wada bai taimake su ba? Ina irin su mai kuɗi Injiniya Bakanike wanda suka kirkiro mai chapter chapter kusan guda 42 bai taimake su ba? Ƙarshe da kofin shayi suka ƙare.
To wani ɗan majalisa ne wannan?
Ina karanta ma wani ɗan majalisa na karamar hukumar Nasarawa.
Ai kamata ya kace wane wane ne shi.
Kai ba ɗan jarida bane, ba za ka iya tambaya ba?
Ai kamata ya kace wane wane ne, shine mai sauraro zai fahimci inda ka
Ina mai tabbatar ma a cikin karamar hukumar Nasarawa ke wannan shine kenan, ba za mu bi kowa ba in ba inda Garkuwa Habibu Sani ya kai mu ba. Kuma ina mai tabbatar ma wallahi sun matallahi duk wanda ya ƙara shiga cikin mu ya ƙara tambaya a game da takarar mai gidanmu Garkuwa Habibu Sani Yahaya, shi fa jan biro ne maganin daƙiƙin yaro. Kai barka jin ƙara gaya muku ma ku ji da iyayen gidan naku da ku kanku, wallahi duk wanda ya ƙara shiga ya taɓa mana garkuwa irin Habibu Sani Yahaya, wallahi sun matallahi da mu da shi ne.
Amma ba an ce Habibu Sani Yahayan ya salwantar da takarar tashi ba, ya ma goya wa shi ɗan majalisar baya?
Ba mu yadda ba da wannan lissafin tunda ba a zauna da mu an yi rubutu ba. To wai shi wannan ɗan majalisar idan yana ƙaunar tashi, abubuwa nawa ya zauna ya yi shi ne kai tsaye, ya gayyace shi, ya taimaki mutanensa? Dan me ƙarshe kar ka manta fa akwai wanda ma suka taimakon shi da ya tashi rabo abubuwan su makiyin shi ya ɗauka ya ba wasu.
Ba ku yarda da sulhun da aka yi ba kenan?
Ba za mu yadda ba sai inda Habibu Sani ya kanmu nan muke mu.
To Habibu Sani Yahayan shi ya turo ku kenan ya ce ba ku yarda ba?
Ba wannan lissafin nan ka ce Habibu Sani ya shi ya turo mu, shi inda ya kai mu nan za mu tafi. Sakon mu na ƙarshe shine muna nan akan maganar Garkuwa Habibu Sani ya Foundation. Mu zaɓu guda 11 na ƙaramar hukumar Nasarawa sun ƙara gaya mun duk inda ya kai su nan za su tafi. Ƙaura Goje Habibu Sani ya kulle ta, Dakata ya kulle ta, Kawaji ya kulle ta, Badawa ya kulle ta, sai abin da fa Habibu Sani ya faɗa fa sun ce shi za su yi fa.
Amma babu Tudun Wada, ba Tudun Murtala, ba Ƙaura Goje.
Ana magana tun da kan Tudun Wada shi ya fara, tun daga cikin gidan shi ya fara. Wai kai ɗan jarida ba za ka iya tambaya ba? Ka je ka duba irin alkhairin da yake a cikin ƙaramar hukumar Nasarawa. Shi ba ciyaman ba, shi ba gwamna ba, shi ba kansila ba, shi ba ɗan majalisa ba. To wai shi ya ilahi alamina. Akwai wani bawan Allah fa wanda ake kira mai Haruna Dogo, ba irin wahalar da bai sha ba a cikin wannan tafiyar ta ɗan majalisar nan. Me ya taimake shi da shi? Bai taimake shi da komai ba. Ƙarshe ce me yake shi makiyinsa ne.
Matashi Ansalin Tudun Wada kenan, garkuwa a gidan siyasar Honorable Habibu Sani Yahaya da ke yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. Wanda da kalamansa za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A madadin shugaban sashin siyasar Mubarak Awwal Unguwa Uku da ɗan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun Wada ke fatan Allah ya kare mu da lafiya.